Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da rage farashin wankin ƙoda a manyan asibitocin tarayyar ƙasar. Ƙwararre a aikin jarida a Najeriya ya ce fadanci da kwaɗayi ne ke zubar da ƙimar ɗan jarida da kuma martabar aikin a ƙasar. Hukumar Hisba ta jihar Kano a Najeriya ta kama mutane 62 kan zargin aikata baɗala. A ƙasashen ƙetare, yayin da ake bikin aikin ranar ɗaukar hoto ta duniya, an bayyana muhimmancin hoto wajen adanawa da girmama tarihi a rayuwar ɗan adam. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran mu Hausa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da rage farashin wankin ƙoda daga Naira 50,000 zuwa Naira 12,000 a manyan asibitocin tarayya a faɗin ƙasar. Daniel Bwala, mai ba shugaban ƙasar shawara kan bayanan da suka shafi tsare-tsaren gwamnati ne ya bayyana haka a shafin sada zumuntarsa na X, inda ya ce matakin zai sauƙaƙa wa dubban marasa lafiya masu fama da ciwon ƙoda. An fara aiwatar da wannan mataki a manyan asibitoci kamar Cibiyar Kula da Lafiya ta Tarayya ta Ebute Metta da ke Legas da takwarata da ke Jabi a Abuja da Asibitin Koyarwa na Jami'ar Ibadan da Cibiyar Kula da Lafiya ta Tarayya da ke Warri da Asibitin Koyarwa na Jami'ar Maiduguri. Za a ƙara wasu kafin ƙarshen shekara domin amfana da su a duk faɗin ƙasar. Shugaba Tinubu a baya ya amince da haihuwa ta hanyar tiyata kyauta a asibitocin gwamnati domin inganta lafiyar mata da rage sanadin mace-mace a yayin jinya. Ƙwararre a aikin jarida a Najeriya ya ce nuna fadanci da kwaɗayi ga masu riƙe da madafun iko ne ke ƙara zubar da ƙimar ɗan jarida da kuma mayar da aikin baya a ƙasar. Babban ɗan jarida a Najeriya kuma mai zaman kansa Abdulhamid Adamu Majiya ne ya bayyana haka, inda ya ce ɗan jarida yana da kima da mutunci, tare da hakan kuma shi jakadan al'umma ne, a don haka bai kamata ya riƙa zubar da ƙimar aikinsa ba saboda kuɗi.
Kamata shi ya zama mutum ne mai yakana. In ka yi aikinka, yi tafiyarka mana. Dama wa ce ka tsaya? Amma idan aka je ka gama aikinka, ɗaura kodar ka kama hanya. Dama kuma mutane da muke magana da lokaci, idan ka tsaya kana inda inda, watakila ka makara wajen bayar da labarin naka. Sannan kuma shi wanda ya baka labari, aka ce yau ya baka labari ƙarfe 10, ka zauna kana jiransa har zuwa 11, aka zo aka yi labarai 12 baka shiga ba, ba zai girmama ka ba. Saboda duk lokacin da aka ce kai zuwa za ka yi kana jiran mutane su baka, to kullum za su ɗauke ka cewa idan ma sun gamu da kai ga abin da za ka yi fara tunani. Ka bar shi, idan mutum ya ga kai mar aiki zai ma alheri, ya ma ba da matsala, amma ka je ka sa rai ka zauna kana jiran har ya baka, bai kamata ba. Ka tashi ka tafiyar ka, kana gama wasa rediyon ka, yan rikodar ka aljihu. Yanzu an daina tafiya da rikoda, da waya ma wasu suke rikodin ɗinsu. Kai tafiyar ka. Abin da ya kamata ya zama ma mafi mahimmanci a aikinka, idan ka je wurin aiki aka gama, yaushe za ka ce ka shigar da labarinka, shine zai zama ma number one abu. Amma ba ka jira har wani ya riga ka ba.
Aure wani muhimmin al'amari ne a rayuwar musulmi domin shine ginshiƙin al'umma a matsayinsa na tushen ginuwar zuriya ta gari bisa ruhin addini. Yanzu haka an fito da wani sabon salon aure da ake kira auren sirri. Ko a ɓangaren masana'antar shirya fina-finai na Hausa wato Kannywood, an sha jin labari da jita-jitar cewa wasu daga cikin fitattun 'yan wasan kwaikwayo da mawaƙa na yin aure cikin sirri, lamarin da ke jawo cece-kuce a tsakanin al'umma, musamman ma a shafukan sada zumunta. Sai dai binciken da gidan rediyo talabijin na Muhasa ya gudanar ya gano cewa ba wai iya masu shirya fim ne kawai ke yin haka ba, har ma da sauran jama'a. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir na da ci gaban rahoton.
Auren sirri dai na nufin auren da aka yi ba tare da sanar da jama'a ba ko kuma yin wani babban taro. Wani lokacin ma ba a gayyatar iyaye ko 'yan uwa da yawa, sai dai kawai waliyai da wasu mutane kaɗan. An daɗe ana gudanar da auren sirri. A zamanin da, wasu matasa sukan gudu su yi aure a ɓoye saboda tsoron rashin amincewar iyaye ko kuma wasu matsaloli na al'ada. A wasu ƙasashen, auren sirri ya shahara a tsakanin manyan mutane ko jarumai domin gujewa hayaniya ko tsegumi daga jama'a. Ko me yasa 'yan masana'antar ta Kannywood ke irin wannan aure? Asma'u Sani, fitacciyar jaruma kuma uwa a masana'antar, ta bayyana wasu dalilai.
A musulunce ma ai cewa aka yi a ɓoye nema a bayyana samu.
Kin ga ba laifi ba ne wannan. Ra'ayi ne kawai na mutum, in yayi ra'ayin ya ɓoye zai ɓoye, idan kuma yayi ra'ayin ya bayyana zai bayyana ya ce zai yi. Yanzu kin ga ai akwai bukukuwa a gabanmu, akwai kamar bikin KB International. Kin ga shi an buɗe gurin ma da anko da komai. Kin ga ai ba a ɓoye wannan ba. To amma kuma masu ɓoyewa su ma akwai abin da yasa suke ɓoyewa, wataƙila suna da wata manufa a zuciyarsu, shine dalilin da yasa suke ɓoyewa kawai sai dai a ji a ce an ɗaura aure. Don ko ni kaina nan da nake uwa, lokacin da na yi aure shekara 11 kenan ko zan ce ko 12, ni kaina sai ana ijibi ɗaurin aure na faɗi ɗaurin aure na. Shi ma Baban Hayatu ne ya faɗa musu.
Su ma wasu daga cikin mutanen da muka zanta da su sun bayyana ra'ayoyinsu.
Abin da yake kawo auren sirri da yawa, za ki ga iyaye ne da yawa ba sa son aure, ko kuma ki ga idan auren ya zo suna tsanar auren, ko su nuna lalle lalle su sai abin da suke so, ko kuma a'a lalle lalle auren da za a yi ba sa buƙatarsa, so suke yi dole dai mutum dai sai wacce yake so. To nan shi yake kawo wannan matsalolin. Amma da iyaye za su ringa haƙuri, idan yaro ya samu matar da zai aura, an suka yi bincike suka tabbatar da sahihin tarbiyyarta da asalinta, to su yi ƙoƙari su aura masa. To nan idan aka yi haka za a samu rabo, za a samu abu mai muhimmanci.
Ake na sirri gaskiya bai dace ba. Kuma mu addini bai koyar da mu auren sirri ba. Abin da addini ya koyar da mu, a yi aure ya zamana an samu shaidu na ɓangaren ita mata da ɓangaren shi miji, ko ba haka ba? Shine abin da addini ya koyar da mu. Amma aure na sirri irin wannan gaskiya mu gaskiya ba ma ra'ayinsa. Kuma za ki ga mafi akasari auren idan an yi ma baya lasting.
Gaskiya irin wannan auren ya kamata mutane ya zamana sun sani, ko ba haka ba, tunda abu ne na addinin Musulunci da aka ce wani abubuwan ana buƙatar shaidu, tun balle ma lamari na addini da kuma zamantakewa da kuma a tabbatar da cewa duniya ga wanda shaida dai misali akan auren.
Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Hukumar Hisba ta jihar Kano a Najeriya ta kama mutane 62 kan zargin aikata baɗala cibiyar fasahar sufuri ta ƙasar NITT da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jihar. Mataimakin kwamandan hukumar Mujahid Aminuddin ya ce a ranar Lahadi jami'an sa tare da haɗin gwiwar hukumar hukunta laifukan sha da fataucin muggan ƙwayoyi a ƙasar suka kama mutanen maza 27 da mata 35 bayan samun bayanan sirri daga wasu masu kishin ƙasa. Ya ce mutanen sun yi amfani da saukar ruwan sama da ake samu akai-akai a yankin don aikata baɗala. Yana mai gargaɗin matasa masu aikata abubuwan batsa da su daina ko su fuskanci hukunci. Malam Mujahid Aminuddin ya ce Hisba ba za ta ƙyale masu karya dokar shari'a ba ba tare da ɗaukar mataki a kansu ba. Ya kuma kira ga jama'a da su ci gaba da bayar da rahoto kan dokar shari'ar Musulunci a jihar. Aminuddin ya ƙara da cewa hukumar ta kai wani sumame makamancin wannan gadar Tamburawa, inda aka kama wasu mutane kan laifuka makamantan waɗannan. Ya ce duk waɗanda aka kama za a gurfanar da su a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Samun ƙaruwar makamai a hannun 'yan daba a Kano lamari ne da ke ta'azzara ta'addanci, musamman ƙwacen waya a unguwanni daban-daban na birnin. Rahotanni sun nuna cewa mafi yawan waɗannan makamai ana zargin maƙera ne ke a cikin gari suke ƙera su da kansu. Domin gano gaskiyar lamarin, Muhasa Rediyo Talabijin ta kai ziyara maƙera da ake ƙera kayan ƙarfe, inda wakilinmu ya tattauna da su daga cikin waɗanda ake ganin suna da hannu a ƙera waɗannan makamai. Nura Hassan Bature yana da ci gaban rahoton.
Wasu daga cikin maƙeran da muka samu tattaunawa da su sun bayyana cewa aikinsu na gargajiya ne tun zamanin kaka da kakanni, ƙera wuƙa, gatari da sauran kayan aikin noma. Sai dai sun musanta cewa suna ƙera makaman da 'yan daba ke amfani da su wajen aikata ta'addanci.
Su kansu su 'yan daba, inda za ka tambaye su ɓata garin, ba za su ce ma kasuwar Kurmi suka zo aka yi musu makami ba. Wanda zai zo ma yake ƙira wani a ƙauye yake, wani ba a ma san shi ba. Kasuwar ƙauye suke bi su je su siyo su sa a yi musu. Ko 'yan kwamiti ne suka zo nan suka kawo za a yi musu ko barandami ko abin nan, sai sun kawo ID card. An je wajen Jakara, 'yan sanda sun kawo shaidar ID card ɗinsu, gashi na aikin kwamiti ne, sannan za a yi musu.
Gaskiya dai wannan magana ba gaskiya ba ce ba. Saboda ya kamata mutum ko abu aka gaya masa zai tabbatar ya gani. Babu wanda zai ce ya zo ya ga ana ƙera 'yan daba makamai. Tsakanin da Allah ba a yi. Gaskiya ba a yin su dai a nan.
Can suna zuwa can wasu ƙauyukan ne su je su samo kayayyakin su, amma ba dai nan ba. Ko da mutum ma ya zo nan, ce masa ake ba a yi. Ko washi mutum ya kawo washin adda ma, ce masa ake ba a yi.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa, amma hakan mu ya gaza cimma ruwa. Akwai dai buƙatar haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da hukumomin tsaro da ƙungiyoyi domin kare al'umma daga haɗari. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Al'umma a Kano wanda ke Najeriya sun koka kan yadda almajirai suke nacin bara su hana mutum sakat. A ganin su wannan nacin da bimbinin zai sa a ba su sadakar. Wasu almajiran ma har takan kai ga jallin da suke cin mutuncin mutum idan suka yi suka yi bai ba su sadakar ba. Abokiyar aiki Maryam Shafi'u Sabaru na da ci gaban rahoton.
Mabaratan na tare da mutane a kan tituna da kasuwanni da hanyoyi da sauran wuraren taruwar jama'a, inda suke yi musu magiya don Allah don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ba su sadaka, wanda nacin nasu ne ke sawa mutane su ba su sadakar ba tare da sun yi niyya ba. Akan haka ne muka ji ra'ayoyin al'ummar gari.
Wallahi daɗi nake ji. Wallahi daɗi nake ji wallahi. Ko musu ƙara zaratin wallahi ba na ji, daɗi nake ji wallahi.
Sai in ba su haƙuri, rarrashe su, ina da shi sai na ba su.
Duba da yanayin yadda ƙasarmu ta lalace da rashin kulawa daga wa'insu iyayen. Za ki ga majority ya kamata a ce in wa'insu yaran da ake tahowa da su bara so samu a ce suna makaranta ne. Ana kula da su wurin ilimi da sauran tarbiyya ta addini da rayuwa gaba ɗaya. Gaskiya bana jin daɗi. Bana jin daɗi, sai dai in dai ina da niyya a raina ina iya badawa, in kuma bani da niyya zan ce kawai yayi haƙuri, amma ba daɗi, ba wanda zai ce miki yana jin daɗi.
Eh, gaskiya dai abun ba daɗi ta wata fuska, ta wata fuska kuma dole ka tausaya. Dan duk wanda ka ga a wannan yanayin yana bara, wani dole ce babu yanda zai yi. Kai kanka inda kana da yanda za ka yi ka ɗauke wa wani nauyin, za ka iya yi. To amma halin da muka tsinci kanmu a ciki, abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan wasu ba a son samun su ba ne suke yi. Kawai an tsinci kai ne cikin yanayin rayuwa da kuma rashin tausayi. Za ka samu wani maraya ne, wani kuma rashin hali ne. Amma kuma a zamantakewan mu ya kamata a ce a society ɗinmu muna taimakon irin ƙanana wanda suka kasance kamar marayu a maƙota. Za ka iya gani muna da marayu amma ba mu damu da sun ci ba ko ba su sha ba.
Ra'ayoyin wasu daga cikin al'umma kenan dangane da nacin da wasu mabarata ke yi sai an ba su sadaka. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
A ci gaba da kawo muku rahotanni game da wasu ɗabi'u da mutane ke yi da ake ganin su a matsayin abin ƙyama, a yau rahoton ya yi duba ne akan ɗabi'ar nan ta ƙwaƙular hanci da wasu mutane ke yi. Abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje na da ci gaban rahoton.
Akan wannan ɗabi'ar ta saka hannu a hanci ana ƙwaƙular tasono ko wani abu daga cikin hanci a bainar jama'a, muka zagaya cikin al'umma don jin sanin yadda suke ji idan ana yin haka a gabansu.
A cikin al'umma a ce mutum ya sa hannun shi a cikin hanci yana ƙwaƙular wani abu da bai dace ba, zai zama ƙazanta, kuma ƙazanta zai iya samun cutuwa. Wani zaka ga ma in kana irin wannan ɗabi'ar, amai zai yi kamar yana taso mishi, zai ji kamar yana vomiting. So ka cutar da ɗan adam kuma kai ma ka cutar da kanka.
Abu ne gaskiya ba mai kyau ba, don ko a musulunce tsafta tana daga cikin imani. Sannan kai da zaka zo ka zura hannu a cikin hanci, kuma haka zaka ɗau hannun ka je ka ce zaka gaisa da wani. So in mutum yana kallon sanda ka zura hannu cikin hanci ka kai mai hannu ku gaisa, ya janye hannu, kai ba za ka ji daɗi ba. Za ka ga kamar ya tsangwame ka, a kuma shi ba zai so ya kai hannun shi inda ya san ka sa ƙazanta ba. So abu ne gaskiya da ya kamata mu duba, ko don zamantakewa ta tare da kuma addininmu.
Especially ma ga maybe masu sana'ar hannu da sauransu ko na abinci ko wani abu. Tsafta ma dai wani abu ce da take da amfani sosai ko a musulunci. Wannan yakan janyo mutum ma ya ɗauke ka matsayin mara tsafta, ko kuma in ma sana'a kake yi zai iya zamana mutane ba za su dinga ma'amala da kai ba, sakamakon ba ƙaramin yana sa kawai kana zaune a gefen mutum ka dinga jin wani iri idan yana yi.
To gaskiya abu ne da ya kamata mutane su dinga kula sosai.
Game da hakan muka ji ta bakin mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, Hajiya Amina Yayadin, wadda ta bayyana mana rashin kamata kwakular hanci a bainar jama'a.
A gaskiya ba daidai ba ne a ce mutum wanda ya mallaki hankalinsa yana saka wato hannu a yana saka yatsa a hanci, mutane suna gani za su ji wani iri, za su shiga wani yanayi na takura, sai su ga kamar zai ƙwaƙulo majina ne ko ta suno. Saboda haka wannan ɗabi'a ba kyakkyawa ba ce, za a riƙa ɗaga wa mutane hankali. Ya kamata mutane su lura a ce mutum da girmansa da komai yana irin wannan ɗabi'a ba daidai ba ne. Kuma a addinance ma ta keta wato haddin tsafta a addinin Musulunci.
Amina Yayadin kenan mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla, barkanmu da dawowa. A ranar 19 ga watan Agusta ne ake bikin ranar hoto ta duniya, ranar da aka ware domin girmama tarihi da mahimmancin ɗaukar hoto. Ɗaukar hoto abu ne na tarihi da zai kasance tare da mu har abada. A wannan rana a ƙarfafa masu ɗaukar hoto su nuna basirarsu da raba ayyukansu na ɗaukar hotuna, kuma su fahimci girman babban amfaninsa wajen adana abubuwa da suka faru. Daga wayoyin hannu zuwa manyan kyamarori na ɗaukan hoto na ci gaba da zama hanya mai mahimmanci ta bayyana tunani da tarihi da kuma al'adun mutane. Ranar tana tunatar da jama'a cewa kowane hoto yana da labari da ma'ana a tattare da shi. Gwamnatin mulkin soji ta ƙasar Burkina Faso ta kori jami'ar tsara ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Carol Flores Meziniak kan wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da ya zargi ƙungiyoyin iƙirarin jihadi da dakarun gwamnatin ƙasar da musguna a ƙananan yara. A cikin wata sanarwa da ta fitar a Litinin ɗin nan, gwamnatin ta zargi Carol da shiga harkokin haɗa rahoton mai taken matsayin yara a faɗan da ake da Burkina Faso, da ta ce babu wata ƙwaƙƙwarar shaida ko wani rubutun abin dogaro, kuma rahoton na ɗauke da tsagwaron ƙarya. An dai buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bayani, inda aka wallafa rahoton ne a cikin watan Afrilun bana. Wannan rahoto ya zargi ƙungiyoyin jihadi da sojojin gwamnati da take-taken musguna wa yara da suka haɗa da ɗaukar su a matsayin sojoji da fyaɗe da ƙaddamar da hare-hare a asibitoci da makarantu. Rahoton, wanda ya yi magana akan matsayin wato al'amura daga watan Yulin 2022 zuwa watan Yunin 2024, ya ce a lokacin an aikata laifuka 2,483 na cin zarafin yara 2,225, duk da yaran da aka musgunawa ta hanyoyi da dama. Gwamnatin ƙasar Amurka ta soke takardun izinin tafiye-tafiyen ɗalibai kusan 6,000 da ke karatu a manyan makarantun ƙasar. Wata sanarwa da ofishin fadar gwamnatin shugaba Donald Trump ta fitar ta ce an ɗauki wannan matakin ne sakamakon samun ɗaliban da karya dokar ƙasar ta hanyar tada tarzoma da sata da kuma daɗewa a ƙasar bayan sun kammala karatu. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban rahoton.
Gwamnatin ƙasar Amurkan dai ta ce ta soke takardar tafiye-tafiyen ɗaliban ne sakamakon zargin su da aikata laifuka masu jiɓi da tayar da tarzoma ta hanyar goyon bayan Falasɗinawa a Gaza. Sai dai wannan matakin da ɗaliban da ke karatu a ƙasar Amurka suka jima suna ɗauka na yin zanga-zangar kawo ƙarshen kisan kiyashin da ake yi wa fararen hula a Gaza tun bayan ɓarkewar rikicin, ya fusata gwamnatin Amurka, inda ta ayyana su a matsayin masu ƙoƙarin tada husuma ba tare da hararo illar da ke tattare da hakan ba. Haka kuma soke takardar tafiye-tafiyen ɗaliban wani yunƙuri ne da gwamnatin ke yi a manyan makarantun ƙasar na daƙile yawaitar baƙin haure, wanda gwamnatin Trump ta fi mayar da hankali a kai tun bayan hawanta kan karagar mulkin ƙasar. Wannan matakin dai ya janyo raguwar yawan ɗaliban da Amurka ke gani daga ƙasashen duniya na tururuwa ƙasar da nufin neman karatu.
Haka kuma matakin ya sanya wasu manyan makarantu na nahiyar Turai da na wasu ƙasashen duniya faɗaɗa bincike da kaso mai tsoka domin ɗaukar irin waɗannan matakan. Ko da dai tuni masana suka soki irin waɗannan matakan tare da hararo illar da ke tattare da haka. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Ana dakon martanin Isra'ila a hukumance bayan Hamas ta shaida cewa ta amince da sabon daftarin yarjejeniyar zaman lafiya da masu shiga tsakani na ƙasashen Larabawa suka gabatar a kan Gaza. Ƙasashen Qatar da Masar na ƙoƙarin ganin sun samar da yarjejeniyar da za ta hana Isra'ila ƙaddamar da sabbin hare-hare na cikakken mamaya a Gaza. Majiyoyin Falasɗinawa sun tabbatar da cewa yarjejeniyar ta dawo da tsarin Amurka da tabbatar da tsagaita wuta na kwanaki 60, wanda cikin kwanakin za a saki sauran 'yan Isra'ila da ke Hamas, sannan ɓangarorin biyu su cimma yarjejeniya ta kawo zaman lafiyar dindindin. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fara muhawara a ranar Litinin ɗin nan kan wani ƙuduri da Faransa ta tsara na tsawaita wa'adin dakarun wanzar da zaman lafiyar Duniya a kudancin Lebanon na tsawon shekara guda da nufin janyewa. Rahotanni sun bayyana cewa Isra'ila da Amurka na adawa kan sabunta wa'adin rundunar, kuma babu tabbas ko daftarin zai samu goyon bayan gwamnatin Amurka wadda ke da ƙarfin iko a majalisar. Wani mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce ba su ce komai kan tattaunawa da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi ba, yayin da ake ci gaba da tattaunawa kan makomar dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Lebanon. To yanzu kuma sai fagen wasanni da Mubarak Ibrahim Mandawari ke tafa da yadda take kasancewa a duniyar wasanni.
Daga fagen na wasanni, gwamnatin jihar Kano ta sahalewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC da ta yi amfani da filin wasa na Sani Abacha. Ƙungiyar dai za ta fara shirye-shirye ne a ranar Alhamis, yayin da za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International a wasan farko na gasar ta NPFL ta bana. Daga fagen cinikayyar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tabbatar da cewa za ta cefanar da ɗan wasanta na gaba Raheem Sterling, yayin da ɗan wasa Andre Onana ya fara neman mafita, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ke ƙasar Italiya ta fara zawarcinsa. Sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr João Felix tuni ya fara zira ƙwallo ya kuma taimaka a nasarar da ƙungiyar ta samu da ci 2-1 akan Al Ittihad. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To kuma da wannan ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da rage farashin wankin koda daga naira 50,000 zuwa naira 12,000 a manyan asibitocin tarayya a faɗin ƙasar. Ƙwararre a aikin jarida a Najeriya ya ce nuna fadanci da kwaɗayi ga masu riƙe da madafun iko ne ke ƙara zubar da ƙimar ɗan jarida da kuma mayar da aikin baya a ƙasar. Hukumar Hisba ta jihar Kano a Najeriya ta ce ta kama mutane 62 kan zargin aikata baɗala a cibiyar fasahar sufuri ta ƙasa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jihar Kano. Yayin da ake bikin ranar hoto ta duniya, an bayyana muhimmancin hoto wajen adanawa da girmama tarihi a rayuwar ɗan adam. A madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.